Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Dogo ɗan Maiduguri, wanda a daɗin mun san shi a shagon Habu Cingam, daga baya kuma ya koma arewa. A Dogo, barka da warhaka.
Yawa, barka ne.
A kaga ya ce mu dan hira da kai a hira akan dambe. A Dogo, me ya jawo hankalinka da kana kudu a matsayin Dogon Habu Cingam ka dawo arewa?
Eh to, a gaskiya ni dai abin da ya ja hankali na har na koma arewa ba wani abu bane ba, saboda a da can a baya na yi dambe a arewa.
Ka dan ba arewa ka san ka shagon wa?
Eh, a kudu ba, lokacin ina Dogon Bawon Ondo.
A arewa kenan, Dogon Bahagon Ondo.
Wannan haka yake.
Sai ka dawo kudu. To shin me dalilin da yasa dama can kana arewa ka dawo kudu?
Eh to, gaskiya har ga Allah a lokacin kawai dai a da can baya kawai dai ina yin dambe ne haka, ban ma san wani wannan ba. Ni banda mai gidan nawa ma ba wanda na sani, ban san wata ƙungiya ba ko kuma ban san wata ko ana wani ɓari ba ne ba, saboda kawai dama na ga kalan dai yanda ake damben ne kawai sai na yi sha'awa.
Eh, a lokacin.
To da na yi sha'awa, eh, sai aka hana ni a lokacin. Da aka hana ni a lokacin ban fara ba. To sai ta kai ta kawo akwai wani ɗan dambe haka wanda ba a na kira sunansa ba, sai irin lokacin kawai an san ina yin rawa ne a lokacin.
Haka.
So kawai sai rigima ta ɗan haɗa mu da shi haka, wata ƴar hayaniya, sai ya ce mun ɗan daudu.
Gaskiya ne.
To ni kuma na ga yana namiji ina namiji, bai kamata ya ce mun ɗan daudu ba. To ni yana gaya mun kalmar nan kawai sai na rufe shi da duka, sai muka kama faɗa. To kamar haka akwai wani a nan Ibadan haka ana ce mai Garkuwar Ali faɗa, sai ce to tunda haka ta faru wallahi sai mun yi dambe. A lokacin ban ma san dambe ba, ban ma san komai ba. Sai wani abokina haka, shi ma ɗan dambe ne, bakude ne, ana ce mai Shagon Champion. Shi ne ma ya kira ni ya ɗore min hannu na haka kawai ya ce a ina zan tuɓe, da yake shi gayan bakude ne, kawai sai na je arewa na tuɓe. So da na je arewa na tuɓe, ina tuɓewa Allah ya taimake ni, ban san damben ma ban san ma yanda ake ba, ba kari ba komai haka dai ina ɗan bin bakin ƴan kallo. Ana ka dafa ka buga, tun bana ganewa sai na gano dafawan nan. Cikin ikon Allah na dafa shi na same shi, sai na same shi a daidai, sai na ga yayi wata muguwar faɗuwa. So a lokacin da ya muguwar faɗuwan nan, kamar da wasa kawai sai na ga kawai an zo, eh, ana ta min ligi, ana ta bani kuɗi kawai, eh, can ban yi aune ba, na ɗan duba aljihuna haka, sai na ga aljihuna ya cika, na ɗan samu kuɗi. Na ce kai, dama damben nan kuɗi ake samu. To kamar da wasa dai washe gari na ƙara tuɓewa kuma na ƙara garawa kuma na ƙara yin dambe a washe gari.
Lokacin kana kudu kenan ko kana arewa?
Ina arewan da. To wannan damben da na yi na washe gari, a nan aka samu matsala ne. Saboda wannan damben mun yi da wani ana ce mai, na ma manta sunan shi. Amma mun yi dambe ya buge ni. Lokacin a nan na fara sanin wahalar dambe, a nan na fara sanin in aka buge ka ya ake ji. A nan na dan ya buge ni ma, ni dai kawai na farka na ga dai ana ɗan zuba min ruwa ne a lokacin. Lokacin kawai na ji makaɗi, duk da dai haka na zo a yan buge ni ɗin ma na ga na samu kuɗi, na samu kuɗi, alhamdulillah. To kawai sai na dawo, akwai irin su ɗan tsita haka su waye dai ga su nan dai, kawai sai na dawo sai na takura musu da kaman wasan banza haka irin na damben nan. To a hankali a hankali ina ganewa ina ganewa, da na zo kuma na starting na ci gaba directly, sai na dawo har na zo na ɗan fara sanin yadda ake taka dambe. Sai kuma da na dawo nan Abuja, nan Abuja kenan Maraba. Da na dawo Maraba sai Allah ya haɗa mu da shi Shagon Champion da su Ila da su waye duk, kuma an riga an san juna. To kawai sai nake tuɓewa a kudu.
A kudu kenan.
Eh, da nake tuɓewa a kudu ana cikin kuma haka sai na fara dambe kuma, eh, na fara suna. Sannan sai Allah ya kai ni Kano. Da Allah ya kai ni Kano, can a Kano dai haka dai na ɗan fara, na dai sha wahala sosai, ina dambe ina dambe, Allah Ubangiji ya sa tunda na fara dambe a time ɗin sai da na yi wata 3 ina dambe sosai, kuma zan yi dambe biyu uku ba a buge ni ba. Ina nan kudu wanda na ma ringa hawa zarra, wanda ba wai wani ne yake tura ni ba, wai wani ne yake, kawai ina ganin kawai ƙarfi na ya kai ni. Kuma in Allah da in na hau ɗin ba na ƙin samun nasara, zan samu nasara ko ban buge ba da a buge ni ba. Haka dai Allah ya haɗa mu muka fara dambe da Lagada.
Lokacin kana kudu kenan.
Yauwa, lokacin ina gudu, lokacin ina kudu, Lagada gaskiya baran ɓoye ba, duniya ma ta sani, ba kowa ba wanda bai sani ba, Lagada shine silar fara yin tashe na a harkar dambe.
Shi ka buga kenan kake samun kuɗi.
Yauwa, saboda shi muka fara dambe da shi wanda aka ɗora kuma kaf a duniyar dambe, wanda duk wanda har daga Saudiya, daga ina ne an tuttura mana kuɗi ne da shi saboda damben ya burge su. Akwai wani dambe da muka yi da shi, an sa mana kuɗi haka, ya fita a guje. Wanda muna cikin dambe ya fita a guje cikin 'yan kallo, ya ruga ya kunce hannunsa, har yake cewa shi ba wai don kuɗi yake dambe ba, yana yi ne don 'yan kallo su ji daɗi.
Da ya ji bala'in hannunka kenan.
Eh, lokacin da ya ji bala'in hannuna. Ni a time ɗin ba wai na ɗauki damben da wani abu ba ne ba da wani muhimmanci.
Haka. Eh.
Kuma a haka kaga ina dambe yana sa ni gudu.
Haka.
Au ina sa shi gudu kai. Sai kuma aka haɗu ya zo ya buge ni. Wanda bugewar da ya mun ba wai bugewa ce ta wannan ba.
Amma ka rama kisan?
Eh, kisan dai da yake tsakaninmu da shi. Na sa shi gudu sau uku. Sannan kuma na buge shi sau ɗaya. Shine shi kuma ya buge ni sau biyu.
Haka. Gaskiya ne.
Wanda A'a, ni bai taɓa sa ni gudu ba.
Ya sa ka gudu sau nawa? Gaskiya ne.
Kuma ko damben da ya buge mu, da ya buge ni, ɗayan kisan ma da ya mun na mai ƙafa ne, sai ya riƙe sai ya ture na faɗi.
Haka ne.
Sai ɗayan ne dai Allah Ubangiji ya sa ya same ni a daidai a nan ne kawai ya buge ni, normal ya buge ni.
Gaskiya ne.
To ana haka kuma sai na dawo haka a time ɗin ina ɗan yin yunƙurin haka kamar zan hau zarra haka a time ɗin a nan kudu. Wanda in ina maraba ba a wannan ɗina saboda duk maraba.
Saboda abokananka na da yawa ba damu da damben ba.
Yauwa, duk abokaina suna wannan, Eh, ban ma damu da damben ba, amma kuma ina yin damben, ina son damben.
Eh.
To kamar haka na hau zarra an hana ni kawai sai raina ya ɓaci. Lokacin shi kuma mai gidana ba ma ya nan. Kawai da raina ya ɓaci kawai shine dai silan wace garin ranan sai Bahagon Ondo ya zo. Da Bahagon Ondo ya zo sai na gan shi. To da Bahagon Ondo ya zo muna haɗuwa tare da shi, sai nake ce mai ni tunda abun haka ne ya dawo kuma shi mai gidana ne, kuma shi ne wannan ya ɗawainiya da ni a Lagos har na san ci na sha na komai shi ne, ko ba a ban kuɗi a gidan dambe ba komai, ko kuɗinsa ya samu ko nawa ne komai yawansu ni yake ba in ajiye mai a time ɗin da muka yi rayuwa da shi.
Gaskiya. Haka.
Sai na ga kawai ya kamata in koma, sai na koma. To kuma da Allah ya sa na koma sai abin ya zama mun alkhairi.
Gaskiya ne.
Wanda ina tunanin a yanzu a haka da komawa ta arewa gabaki ɗaya faɗuwa uku ne ba. Kuma ran da na koma arewa ko wace garin da na koma arewa akwai kisa-kisa wanda na buge mutane dai haka da ɗan dama haka.
To Dogo, da ɗan takaita jawabin, a tun da kake kudu, wani bajamushi ne wanda ka taɓa bugewa wanda ka tausaya mai?
Eh. Eh, to gaskiya a Jamus dai wanda na buge na tausaya mai gaskiya ba kowa ba ne.
Ko Jamus ko Gurmaɗa?
Yauwa, a Jamus wanda na buge na tausaya na farko akwai Shagon Shatima. Wanda na buge shi, wanda kuma yana kan shi tashensa ya yi shekara ɗaya ma bai dafa ba. A time ɗin ne kuma da Allah ya ɗago ni haka shi ma sai na ƙara samun suna a kan shi. Na mai kisa guda biyu iri ɗaya, wannan kisosin duk na tausaya mai tunda an nemi rayuwan shi.
To a lokacin da ka dawo arewa kuma yanzu, waye ka buge wanda ka tausaya mai?
Eh, to gaskiya dai a kudu wanda na buge aka tausaya mai ba kowa ba ne sai manya.
Wa?
Manya Shagon Ƙarfe kenan, wannan manya mai ƙarfi na Haɗejan nan, Shagon Ƙarfe kenan.
Eh.
Wannan dan na buge shi ma gaskiya ina tunanin aka zagaya da ni bai dawo ba. Ya kai zai ɗauki kamar a misali tsawon minti 4 ko haka zuwa 5 ana neman rayuwar shi. Don wannan na gani real. Don wannan na fara tsorata, na yi tunanin wani abu ne ya faru bayan wannan.
Gaskiya ne. A to a wani daga ƙarshe wani jawabi za ka wa masoyanka musamman?
Yauwa, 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 gaskiya ka taɓo inda nake so. Dama kamar yadda take faruwa daga da yawa mutane suna kira na masoya na Kano haka. Suna cewa na zo Abuja na lalace, na zo Abuja na daina dambe, na zo Abuja bana dambe. To duk abun ba a nan yake ba. Lahadin da ta wuce kusan sati 3 kenan haka ina tunanin na yi dambe da wani gurmaɗa mai laya.
Mai 'yan layin Gurmaɗa.
Eh, wanda Allah ya bani sa'a na buge shi. Amma kuma na haɗu da wani rauni wanda raunin kuma Eh, A to, gaskiya ana sha da ƙyar tun da na buge shi, amma kuma kai, abin bai yi daɗi ba dai kawai.
Ka je sha da ƙyar kenan.
Tun da kaga ciyaman, ina gaya ma ko nama ba na iya ci.
To.
Wallahi talla na sha wahala.
A to, ai ka ce damban nan gara ma a ce baka yi shi ba.
Wallahi na ce gaya ma gwara ma dai a ce dai to eh.
To, mun gode Dogo Dan Maiduguri, wanda a da shagon Habu Cingam ne, yanzu kuma ya koma shagon Bahago Ondo, inda dama ce yayi dama can bajamushi ne, saboda ya rasu ya daɗe bai ga mai gidan shi bai sa ya koma kudu, amma yanzu da ya ga mai gidansa ya koma arewa shi. Saboda haka jama'a, ku biyo mu ku sha kallo a tashar mu mai suna Duniyar Dambe, Damben Gidan Ɓanɓarewa da a Dambe Sport TV. To Dogo, mun gode, mun gode, sai wani lokaci kuma za mu ƙara neman ka.